Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rage adadin ministocin da yake da su. Gwamnatin tarayya ta ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da niyyar nuna bambanci a tsakanin wani ɓangare na ƙasar. Wani abin fashewa ya hallaka wani manomi a jihar Neja. Hukumar lafiya a Najeriya ta musanta ɓullar sabuwar annobar corona wadda ake yadawa tare da fargabar ɓullarta a ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 6 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Wakilai a Najeriya na duba yiwuwar yin gyaran fuska a kundin tsarin mulkin ƙasa wajen rage yawan ministocin da shugaban ƙasa ke naɗawa. Majalisar na son mayar da adadin ministocin zuwa 37 maimakon 45 har da ƙananan ministoci. Ƙudurin na gaban majalisar har ma aka fara wato aka kafa masa kwamiti wanda mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ke jagoranta. 'Yan majalisa daga jihohin Borno da Bauchi ne suka gabatar da ƙudurin. Ƙudurin dai zai yi duba tare da yin gyaran fuska a sashe na 147 ɗaya cikin baka. Daga cikin gyaran da za a yi, za a ɗauko minista guda daga kowace jiha cikin jihohi 36 na Najeriya tare da barin gurbin biyu domin gudun kota kwana. Dan majalisa daga jihar Bauchi Mansur Soro ya bayyana a yau Lahadi cewar sun yi hakan ne domin rage kuɗaɗen da ake kashewa tare da toshe maimaici a wasu wuraren. A cewarsa, jihar Ogun a yanzu na da ministoci guda huɗu yayin da wasu jihohin ke da minista guda ɗaya, wanda hakan bai kamata ba. Gwamnatin ƙasar Faransa ta sha alwashin yin aiki da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA a Najeriya wajen hana safarar kayan maye. Shugaban 'yan sandan ƙasa da ƙasa na ƙasar Faransa a Najeriya Philip Crispo shine ya bayyana haka Abuja yayin da ya jagoranci tawagarsa zuwa ofishin hukumar. Ziyarar na zuwa ne bayan kammala bayar da horo na musamman ga jami'an na NDLEA da ke Jos a jihar Plateau. Mr. Philip ya yaba wa shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa bisa tarba da kulawar da yake musu a kowane lokaci. Sannan ya jinjina masa bisa yadda yake buɗe ƙofofi wato ƙofa domin yin aiki da hukumomi na gida da na ƙasashen ƙetare. A cewarsa za su ci gaba da yin aiki tare da ƙarfafa dangantaka da ke tsakani zuwa sabuwar shekara. Shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa ya yaba wa gwamnatin Faransa a bisa gudunmawar da suke bayarwa a kowane lokaci. Ya ce an ƙara samun dangantaka mai ƙarfi tun bayan ziyarar da ya kai a shekarar 2022. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta kama wasu da ake zargi da aikata fashi da makami. 'Yan sandan sun kama mutane uku kamar yadda kakakin 'yan sanda ya bayyana a yau Asabar, wato a jiya Asabar. A cewar kakakin Ahmed Wakili, an kama wani Adamu Suleiman mai shekaru 40 yayin da jami'an ke aikin sintiri. Sannan an kwato harsashi guda takwas da lambar babur guda biyu. Bayan ci gaba da bincike ne kuma suka kama wani Adamu Sale da aka fi sani da Dogo, wanda ya yi fice wajen aikata fashi musamman a ƙauyen Zaranda. Sannan an kama wani Jibril Muhammad, dukkaninsu masu shekaru 30. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Awwal Muhammad ya bayar da umarnin ci gaba da zurfafa bincike kuma daga bisani a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala.
A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 5 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, za ku iya wato bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu kuma a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka agogonmu na nuni da ƙarfe 12 da mintuna 8. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da niyyar tauye haƙƙin wani ɓangare na ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris shine bayyana haka a jiya Asabar a Kaduna. Ministan ya ce gwamnatin tarayya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ba su da niyyar tauye wani haƙƙi na wani ɓangare na ƙasar kamar yadda wasu mutanen ke zargi. Ministan ya kuma buƙaci al'umma da su kasance masu bibiya tare da sanin abin da ake yaɗawa kafin ci gaba da yaɗawa.
Godiya ga wannan ƙungiya ta Nigerian Institute of Public Relations da ta ba da dama da mutane su zo su faɗi ra'ayoyinsu, su faɗi abin da ke damunsu saboda ƙasar nan ta ci gaba. Irin mutanen da suka zo nan a yau, manya-manyan baƙi da shugabanni da sarakuna da manya-manyan malaman addini da suka taru a nan, ya nuna cewa dukkanmu muna buƙatar a tattauna domin ƙasarmu Najeriya ta ci gaba. Ba mu zo nan saboda a zo a tauye ma kowa haƙƙinsa ba. An zo nan ne saboda a ba da dama mutane su ƙara fahimtar menene ake ciki domin a yi tsokaci a kan abin da ya shafi ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya domin ƙasarmu ta ci gaba. Wannan abin da ya kamata in faɗi a matsayina na ministan yaɗa labarai.
Shine babu wani ƙuduri ko niyya da Shugaba Bola Ahmed Tinubu yake da shi na tauye haƙƙi na wani ɓangare na ƙasar nan. Dukkanmu ya kamata a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma a fahimci menene ake son a yi. Idan akwai gyara kuma sai a yi wannan gyara domin ƙasarmu gaba ɗaya ta ci gaba. Ina muku maraba, ina kuma godiya da wannan dama da na samu in yi wannan tsokaci a safiyar nan. Na gode ƙwarai da gaske. Godiya.
A cewar ministan, batun yi wa dokar haraji gyaran fuska abu ne da zai kawo ci gaba, sai dai wasu na neman munana shi, wato ba tare da sun san yadda dokar take ba. A sakamakon haka ya buƙaci al'ummar ƙasar da su ci gaba da baiwa gwamnatin tarayya haɗin kai domin ganin an samar da hanyoyin ci gaba da nasarori masu ɗorewa da za a mora a Najeriya. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kano KANSIEC, Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya yaba wa tare da godiya ga gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa sake naɗa shi a matsayin sabon shugaban hukumar. Hakan na kunsha wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Bashir Habib Yahaya ya sanya wa hannu a jiya Asabar. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da aka shirya taron karramawa gare shi bisa yadda ya shirya tare da jagorantar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Mambobi da ma'aikatan hukumar ne suka karrama shugaban bisa yadda suka gamsu, wato tare da nuna gamsuwa da jagorancinsa.
Wannan karramawa da aka yi mun, na yi farin ciki ƙwarai da ita. Karramawa ce wanda ban taɓa tunanin zan ga irin ta ba. Ban taɓa tunani ba. So na yi farin ciki, na yi murna, kuma ina alfahari da wannan karramawa. Ina alfahari da dukkan kwamishinoni da muka aiki da su, da dukkan daraktoci da muka aiki da su, da dukkan jami'an tsaro da muka aiki tare da su, da dukkan masu gadi da muka aiki tare da su, da dukkan ma'aikata maza da mata da muka aiki tare da su na cikin gida da na wajen wannan hukuma. Ina alfahari da su. Nasarar da muka samu nasara ce gaba ɗaya ta al'ummar jihar Kano. Ba ta gwamnatin jihar Kano ba ce kaɗai. A'a, ta gwamnatin jihar Kano ce, amma kuma ta al'ummar jihar Kano ce gaba ɗaya. Domin nasarar nan gaba ɗaya su za ta shafa. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya yarda da mu, ya amince da mu, ya zaɓo mu cikin mutane dubbai. Akwai wanda suka fi mu basira, suka fi mu ilimi, suka fi mu gogewa, amma ya ɗauko mu domin mu sauke wannan nauyi. Alhamdulillah, mun sauke wannan nauyi, mun fita kunyar gwamnatin jihar Kano, mun fita kunyar gwamnatin jihar Kano, mun fita kunyar shugaba mu na wannan tafiya Rabiu Musa Kwankwaso, mun fita kunyar mutanen jihar Kano, mun fita kunyar arewacin Najeriya. Muna alfahari da wannan nasara da muka yi. Kurakurai da muka samu kurakurai ne daga gare mu. Amma nasara ta kowa da kowa ce, ta al'ummar jihar Kano ce. Kurakurai daga gare mu ne, kuma muna fata inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya kuma ya gyara mana nan gaba. Waɗanda muka ɓata rai a wannan tafiya, muna fata, muna roƙon Allah, Allah ya ba su ikon su yafe mana.
Farfesa Sani Lawal Malumfashi ya gode wa al'ummar jihar Kano bisa haɗin kai da suke bayarwa, musamman ga hukumar a zaɓen da ya gabata. Mambobin da ma'aikatan hukumar ne suka karrama shugaban bisa yadda suka nuna gamsuwa da jagorancinsa. A cewarsa, sake naɗa shi a matsayin shugabar hukumar, wato shugaban hukumar, alama ce ta nuna gamsuwa da amanna da gwamnan ya yi da shi bisa nasarorin da ya samu. Ya danganta hakan ga taimakon Allah tare da roƙon afuwar waɗanda ya saɓawa. Kwamishinan tsaro da tsare-tsare na hukumar Alhaji Shehu Muhammad Na Allah Kura shine ya gabatar da kyautar ga shugaban. A cewarsa, sun gamsu kuma sun yaba da salon mulkinsa. Hukumar Lafiya a Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar an sake samun ɓullar sabuwar annobar corona ta COVID-19 a ƙasar. Ministar Lafiya da Walwala Kachollom Daju ce ta bayyana haka bayan da wata takarda ke yawo a kafofin sada zumunta kan ɓullar cutar. A cewar ministar, cutar ta ɓulla ne a ƙasar Australia da wasu ƙasashe 29, amma babu Najeriya a ciki. Ta ce an fitar da sanarwar ne sakamakon yanzu lokaci ne na tafiye-tafiye, saboda a ɗauki matakan kariya musamman ga al'ummar da za su yi tafiye-tafiye a ƙarshen shekara da kuma sabuwar shekara mai kamawa. Sanarwar da aka fitar ga manyan likitoci ta buƙaci haɗin kai domin ganin an daƙile faruwar cutar. Sai dai ministar ta sake jaddada cewar ba a samu ɓullar cutar a Najeriya ba kamar yadda wasu ke zargi.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 15 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mauni lafiya.